Shawarar da zan bashi a dangane da abin da shafi kiwon lafiya, kamar a nan Suleja, duk da ba Suleja kaɗai bane mazaɓarsa, Suleja, Gurara, Tafa, abin da ya shafi kamar yankin Bara ɗin nan yanzu, abin da ya shafi kamar a nan Suleja, abin da ya shafi yankin Bara har ya gangara zuwa Polosa, ginannen asibiti haka na primary health care ginanne, wallahi babu. Saboda me? Wanda yake nan a nan Bara, akwai lokacin Talba an yi rusau. A wannan rusau ɗin ya shafi ainihin asibitin, sai ya zama na an rusa mutane gida, ba a rusa asibitin ba. Suka ce, a me yasa za a rusa musu gidaje wannan sojojin, a haɗa asibitin? Suka sa wa asibitin wuta. Daga nan Suleja da gama kuma ta ƙarasa bulldozing a wannan wajen. To sai ya zama har yanzu duka zaka yi ka da asibitoci ne private private sama da 50 A wayannan waje.
a wurin.
To ni ina roƙo dan Allah, in dai saƙon ne ya isa gare shi, to a yi ƙoƙari ya zama na wannan al'umman wannan yankin sun amfana da wannan dividend ɗin. To kar ya zama na wannan kaɗai wajen kaɗai. Tafa a yi irin haka, can Gurara shi ma a yi irin haka. Sannan a yi ƙoƙari wajen rabe-raben abubuwan da duk za a yi, kar a nuna son kai. Da Musulmi da Kirista sun zaɓe ka, suna da hakki a kanka. To duk abubuwan da ake yi wa 'yan uwa musulman, a yi ƙoƙari su ma gefe abin da shafi a wa'annan Kirista ɗin, a yi ƙoƙari su ma ana mai taimaka musu. Masu angwanni kar a basu, domin su ne grassroots. Abin da ya sa Kwankwasiya ta yi ƙarfi a ƙasa, saboda me? Tana matsawa ne zuwa ga wayanda suke 'yan ƙasa su samu alkhairi. Ina da wata ƙanuwa a nan, daga Kano ne wani zai aure ta, yake cewa wallahi sanadiyar arzikinsa abin da shafi abin da na Kwankwasiya ne. An raba wasu motoci, empowerment aka yi, aka ba mutane. To sai ya zama a wannan lokacin shi nashi da aka bashi, da sanadiyyar wannan mota da waye da aka bashi, yau ya zama yana da motoci huɗu, kannansa da waye waye duk suna ci a ƙarƙashin sa. Ya ce wannan sanadiyyar arzikin sa ne. So mafiya yawa bai wa matasa kuɗi haka, ba a ce ka bai ba a bayan, amma kai empowering mutum, ka nuna wa mutum hanyar kamun kifi, ya fi ka ɗauki kifin ka bashi. Saboda me? In ka nuna mishi hanyar kamun kifi, ya samu kifi yau, gobe zai koya ma wani. Kaga me? Al'umma sun amfana da yawa. Sannan a yi ƙoƙari matasa, domin matashi ya samu aiki yi, wallahi wannan zaman majalisan kwace-kwacen waya, sata da waya, wallahi ba zai yi ba. To a yi ƙoƙari, ko baka yi duka ba dai, at least wa'anda aka samu aka yi masu, to goya su aka yi, su ma za su goye wasu. Goya su aka yi, su ma za su goye wasu. Issue na scholarship ɗin, a yi ƙoƙari, saboda me? Akwai wa'anda ba su da ƙarfi sosai, ba su da ƙarfi sosai, amma idan aka tallafa musu su ma suka samu alkhairi, to wallahi ba za su manta ba. Mata a cikin gida, a yi ƙoƙari jarin nan, wallahi mace ko da 100,000 aka bata na jari, wallahi tana za ka sha mamaki dan shekara ya kewayo. Da yawa matsaloli da yake faruwa cikin gidan aure, shi mai gida ba wani ƙarfi yake da shi ba, mata ba wani jari take da shi ba. Da yawa za ka ga faɗa yau, jibi, gata, ƙarshen shi rabuwar aure har yakan yawa. Amma mata a yi ƙoƙari a basu jari. Ta ya haka zai samu nasara? Shine kowane ward da ake da shi, ward da muke da su a Suleja, Suleja muna da nata ward ɗin, Gurara, Tafa suna da nasu. To a yi ƙoƙari kowane ward ya kafa office, wannan branch in ATL ne, can branch in ATL ne, can branch in ATL ne. Yan anguwa su san cewa branch in ATL ne. Duk wani korafi da suke da shi su rubuta a kawo, kuma ya yi ƙoƙari yana bibiyan mazaɓunsa akai akai. Matukar yana zama da mutane yanki, zai dinga jin korafi daga, domin mutane ma akwai azzalumai, akan ɗauki abu a basu, wasu za su kai, wasu kuma ba za su kai ba. A yi ƙoƙari ana bibiya duk inda aka kafa mutane, time to time ka yi scheduling time ɗinka, kana bibiyan aikin da ka bayar, an yi aikin ko ba yi ba. An san ba ƙaramin task ba ne, amma me? Alƙawari ne ka ɗauka wa al'ummanka, kuma wajibi ne ka yi iyakan ƙoƙarinka ka cika wannan alƙawari. Ka yi aiki kamar za ka mutu gobe. A Kano wasu 'yan majalisu guda biyu rana guda ɗaya suka mutu. Kakka manta cewa wata rana Allah sai ya tambaye ka akan wannan aikin da kake. A majalisa ana kawo ƙuduri mai yawa, musamman aka zo magana kasafin kuɗi. Duk ƙudurin da ɗan majalisa ya kawo a constituency ɗin shi, in ta samu shiga, za a karɓa, za a bada wannan kuɗin, sannan za a yi wannan aikin. Ya shafi ayyukan hanya, ya shafi ayyuka na empowerment, ya shafi ayyuka na tattalin arzikin wannan yanki, musamman kamar wanda ya shafi makarantu. Kwanaki mun samu labarin ga Federal Government College da kai ƙoƙari. Duk cikin wannan muradu ne na al'ummanka. To kai iyakan ƙoƙarinka wajen ganin waɗannan muradun an same su in abundant, bila adadi. Sannan kuma kar a manta Gurara, Tafa, Suleja, waje uku nan kake aiki. Kai ya zama na in za a yi rabon abu a Suleja kaɗai za a yi, a'a. Kai ya zama a Tafa kaɗai za a yi, a'a. Kai ya zama a Gurara kaɗai za a yi, a'a. A yi ƙoƙari a yi balancing. Yadda Suleja suke da haƙƙi a kanka, haka Tafa suke da haƙƙi a kanka, haka ma Gurara. Wannan su ne daga cikin shawarin da ni zan ba da majalisa.
To.